A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan tattaunawa ta musamman wadda za mu yi da shahararren malamin nan a jihar Sokoto da ma Najeriya baki ɗaya, Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto, wanda aka fi sani da Bashir Ɗan Fili Sokoto, inda muka kawo masa ziyara a gidansa da ke nan jihar Sokoto. Sunana Bashir Muhammad Dange. Algafarta malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuma dalla, masu kallo da saurare mu, kamar yadda kuka sani, duniya ta ɗauka malam a 'yan kwanakin nan yana kai ziyarce-ziyarce a wurare daban-daban, kuma malam yana samun karɓuwa a duk inda yake tafiya, inda mutane da dama suke yabawa tare da san barka da irin ziyarce-ziyarcen da suke yi. A kuma wasu sa'in ana samun irin tattaunawa daban-daban da mutane suke faɗin albarkacin bakin su can da nan. So wannan ya samu ka zo muka yi tattaki har zuwa gidan malam domin mu samu mu tattauna da shi akan abubuwan da suke tafiya da kuma yadda al'amura suke. Ala gafarta malam, da farko zan fara yi maka tambaya akan yanayin da'awa a wannan jiha ta mu ta Sokoto da ma Najeriya, duba da irin yadda yanzu haka har malaman Facebook da abubuwan sada zumunta dai ana samu.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Lalle dai yanayin da'awa Najeriya gaskiya al'amari yana tafiya gwai da baya. Saboda za ka tarar da faɗace-faɗace ne kurum ake ta yi cikin social media tsakanin malamai. Waɗanda su ne iyayen al'umma, su suka karanta Ƙur'ani, suka karanta hadisi, inda nan ne asalin haɗin kan al'umma. Amma maimakon su zama masu haɗa kan al'umma, sun zama masu raba kan al'umma. Wasu malaman kuma kwaɗayi ya ɗibe su, sun aje gaskiya daban, sun koma suna goyon bayan ƙarya. To gaskiya yanayin da'awa Najeriya akwai buƙatar gyara. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ganar da malamanmu su dawo su gyara. Amma akwai buƙatar gyara.
To masha Allahu, malam, kamar yadda na faɗa tun a matashiyar tattaunawar mu, kana yawan kai ziyarce-ziyarce a wurare daban-daban, musamman ma ƙauyuka a jihar Sokoto da kuma sauran ƙananan hukumomi, kamar yadda ake gani a kafar sada zumunta ta yau da kullum, ma'ana social media irin su Facebook, TikTok da manhajar X. Wasu ma suna ta lulluɓe ka a lokacin da kake kai ziyara. Wasu ma su ne ma kiraye-kirayen cewa ka fito takarar gwamna a shekara ta 2027. Shin kawo yanzu ka taɓa karɓar irin wannan saƙo, ko kuma ka taɓa jin irin wannan magana, ko kuma ya ake ciki?
To, alhamdulillah rabbil alamin. Lallai na zagaya cikin birnin Sokoto gurare daban-daban.
Na'am.
Na je gabas, na je yamma, na je kudu, na je arewa. Kusan na je gunduma ko kuma in ce ƙauyuka waɗanda ba su kasa 40.
Na'am.
Kuma ko ina mun samu tarbon jama'a. Abin idan na shiga mota ma in za mu dawo gida har kuka nake yi. Saboda yadda na samu karɓuwa ga hannun jama'a.
Allah sarki.
Wasu sukan ce suna sauraren karatu na shekara 15 da suka wuce. Wasu na cewa tun shekara 10, wasu shekara 5, wasu har shekara 3.
Na'am.
Suna ganin irin yanayin yadda da'awa ta ke tafiya.
Haka.
Don haka abin ya burge su, suna ganin cewa suna da cikakkiyar siƙa gare ni. To daga nan ne kiraye-kiraye ya fara. Sannan da kuma hange-hange. Masu hange-hange dai suna ganin na je gabas, na je kudu, na je kudu, na je arewa, kowace jiha, kowane ɓangare na jiha Sokoto.
Na'am.
To in ba gwamna ba, babu wanda zai yi haka.
Haka.
Don haka suka ɗauka cewa to kila malam yana da nihin fitowa takarar gwamna. Musamman irin wannan lokacin da aka ga malamai da dama sun fito suna ƙoƙarin yin takarar gwamna ɗin ko kuma takarar wasu kujeru.
Na'am.
To, sa'an nan a ɓangare ɗaya, su kuma daga cikin jama'ar da muke zuwa wurinsu, wasu suna kira don Allah mu fito saboda suna cikin tashin hankali, Suna cikin fitina, mu ɗaya ke iya fitar da su cikin wannan yanayin. To bisa ga wannan labarin ba baƙo ba ne gare ni. Sannan na fira da manyan malamai guda biyu nan Sokoto. Malam Nura na Ta'ala Hausare da kuma Malam Murtala Asada. Sun tambaye ni, shin malam, mun ga kana zagaye-zagaye local government, local government, shin za ka fito takarar gwamna ne ko me ke faruwa? Sai na ce musu, to ni dai inda aka fito ba ni da manufar fitowa takara. Inda ake yanzu ba ni da manufar fitowa wata takara. Sai dai ban san gaba ba, saboda gaba tana da yawa. Allah shine masanin gaibi, alimul gaibi wa shahada. Sannan ina da magabata waɗanda yau in sun yi min tsaye sun ce sai ka fito takara, ina ce musu bai. Wanda duk ya ce bai da magabata ai ya wankare.
Sosai.
Dole ina da magabata waɗanda in sun cilasta ni ban da yadda zan yi. Amma dai a karan ra'ayin kaina ba ni da niyyar takara komi. Na kai ziyara ne don Allah a cikin waɗannan wuraren, kuma duk garin da na je sai na faɗa musu, na ce musu na zo ne ba don siyasa ba, na zo ne don Allah, domin sada zumunci, mu yi addu'o'i ga garin, mu yi addu'o'i kuma ga al'ummomin garin, mu kuma yi addu'o'i na neman tsari, musamman yanayin tsaron da ake ciki.
To kamar tambayar da nake son yi maka, algafarta malam, irin yadda lamarin tsaro, taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma lalacewa wurin rashin shugabanci na gari, kana ganin ba ku ne malamai waɗanda aka ce ku ne warasatul anbiya'i ba, ma'ana magadan annabawa, ina faɗa daidai, kun san malamai ku, kana ba ku ya kamata a ce kun yi irin wannan aikin ba yanzu? Kawai duk misali da irin Sheikh Pantami wanda a jihar Gombe duk da dai bai to ya nuna ra'ayin shi ba, amma ana ta kiraye kirayen ya zo yayi, kuma alamu sun ɗan nuna haka ga bayanan da ake yake fitowa a kafafen sada zumunta.
Sheikh Pantami babban malami ne. Amma kamin mu kai ga Sheikh Pantami, za mu ga dukkanin annabin da Allah ya aiko shine shugaba ga al'umma dai. Sannan lokacin da annabi ya bar duniya, tun ba a turbuɗe gawa te ba sai da aka naɗa shugaba. Kuma shugaban da aka naɗa wanda ya fi kowa ilimi aka naɗa. Wanda ya fi kowa khairun nasi ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam shine Abu Bakrin As-Siddiq al-Akbar.
Allahu Akbar.
Bayan wucewa ta shi kuma sai ya naɗa khairun nasi ba'dahu. Ya naɗa mutum shidda kwamiti, ya ce duk wanda aka ɗauka ya yi.
Allah sarki.
Na farko ya naɗa Umar bin al-Khattab afwan, wanda shine khairun nasi ba'dahu. Ya naɗa Umar bin al-Khattab, ya ce shine shugaba. Shi kuma lokacin da wafatu Umar ya zo, ya samu shahada, ya ga ya tabbatar da cewa dai lokaci ya yi, sai naɗa kwamitin mutum shidda daga cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna, wayanda manyan malamai na masana.
Allah sarki.
Daga cikinsu akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Usman bin Affan, akwai Talha ibn Ubaidillah, akwai Zubair ibn al-Awwam, wanda kowannensu in ka ɗauke shi za ka taɓa Usman bin Affan, akwai Talha ibn Ubaidillah, akwai Zubair ibn al-Awwam, wanda kowannensu in ka ɗauke shi za ka tarar da cewa wani gwarzon mallami ne.
Haka.
Shi dai Ɗalha shi na manzo Allah ya ce duk mai son ya dubi zuwa ga ɗan aljanna, man sarrahu an yanzura ila ahlil janna yamshi ala batnil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah.
Allahu Akbar.
Mai son ya dubi ga ɗan aljanna na tafiya da ƙafafu ne, to ya dibi Ɗalha da Ubaidillah. Sa'an nan in na ɗauki misalin Sa'adu, lokacin yaƙin Uhud shine manzon Allah ya ce ya Sa'adu fi daka abi wa ummi, uwata da ubana na baka. In mun ka ɗauki Ali misali, surukin manzon Allah shine baba Alhassan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine baba Al-Husaini, shine mijin Fatima, shine khalifa na huɗu. Sannan manzon Allah ya ce mun kuntu maulahu, to fa Aliyu maulahu. Duk wanda na zama masoyi ne, to Aliyu masoyi ne na. Sannan ya ce la yabghuduhu illa munafiqun, ba mai kin Ali in ba munafiki ba.
Allah kare.
Kaga wayan ga sahabban, in nace dai a taƙaice, malamai ne masana.
sosai,
To a farkon musulunci suke shugabanci. To daga baya sai abu ya zo ta barbare, ya zamanto mafi yawa in za a sa shugabanci arzalun nasu ake ɗaukowa a sa. Da yawan lokuta mafi jahilci, wani lokaci mafi lalacewa, wani lokaci masu yar dama-dama, ya danganta daga wuri zuwa wuri su ake sawa. Har abin ya zama al'ada, yanzu ya zama siyasa ta zama ta mutanen da suke ba na ƙwarai ba. Harka ce ta karuwai da 'yan daudu da 'yan area boys, 'yan daba da sauransu. To shi yasa da yawa daga cikin malamai suka ga cewa bari su tsantsame hannunsu su jaye gefe. Wasu malamai kuma suka ga cewa a'a, yadda annabawan nan sun ka iske al'umma gurɓatacciya, sun ka shiga an ka dama da su, an ka buga da su, manzon Allah ya iske su Abu Jahali
sallallahu alaihi wasallam, tabbas.
Ya iske su Abu Lahab, ya iske su Mugira, ya iske manya-manyan kafirai. Akwai wani da saboda kafirci ne ce Allahumma amtir alaina hijaratan min samai, ya Allah ka yi mana ruwan duwatsu daga sama, ba mu imani ko kai mana shi. So amma kuma bai tsantsame jiki ne wai ya shiga cikin su ayi da shi.
Haka ya gwabza dai tare da su.
Haka ya gwabza da su har ya ci nasara a kansu. Annabi Musa na bani Isra'ila har jin su yayi sun kaci sun zancen Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun kaji zancen Allah, Allah na magana suna ji. Sun kaci ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Ba mu imani da kai sai mun ga Allah fili da fili. Na Allah ya riƙe su da ta irin tsawa suka faɗi. Bayan sun tashi ko ba su ba kafircin ba, kuma Annabi Musa bai rabu da su ba, yana nan daina shugabancin su, yana jagaban su. Don haka ra'ayin malamai ya rabu biyu. Wasu na ganin mu dai bari mu jaye don mu kare mutuncin mu, wasu na ganin bari mu shigo don mu kawo gyararraki. Don haka abin da zan iya ce maka, rawar da malamai za su iya taka cikin irin wannan yanayin shine in sun samu dama, in sun samu iko, to duk lokacin da sun ka samu wata dama, to kada su yi wasa da ita, su yi amfani da ita domin su kawo gyara.
To kamar yanzu ala gafarta malam, idan al'ummar jihar Sokoto ko kuma magabata a suka neme ka ko kuma suka kira ka na cewa yau ka zo ka tsaya mana takara a shekara ta 2027, a wato takarar gwamna ko kuma wata kujera mafi wadda ta kama da wannan, shin zaka amsa kiransu?
To babu mai cewa bai da manya.
Na.
Ko ba mai cewa bai da iyaye. Akwai manyan da in sun kira ni sun sani abu yana da wahala in ƙi ne inda ba sabon Allah ba ne. Da an ce la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. In dai ba sabon Allah suka sani ba, to suna da darajar da sun isa su sani in yi, kuma sun isa su sani in bari. Amma in ba haka ba, abu ne mai wuya. Su ma kansu sai na roƙe su cewa su ɗauke mini wannan aikin. Domin aikin jagorancin al'umma irin wannan wadda ta gurɓace, ta kai irin wannan mataki, aiki na wanda yake ba ƙarami ba. Kuma aiki ne wanda shekara 4 ko shekara 8 ba su isa a gyara. Akwai wani malami wanda ya ce ya je gano 'yan Najeriya lalacin mutum cikin nuna muka tsotso shi. Ya ce saboda yaro tun yana ƙarami za ka je na zage-zage. Tun yana ƙarami in ka kira shi ka aike shi bai zuwa sai ka ba shi kuɗi. Ba za ka ga ayyuka waɗanda suke na ɓarna ga yara ƙanana ba masu tasowa. To balle inda an ka nufata ba a san iya inda za a kai ba. Sa'annan shugabancin ya zama wani abu na tara kuɗi. Yau da an ce kana riƙe da kujera kaza, mutane za su taso maka.
A cika ma
Dangi za su taso maka. Ni ga ni ɗan dangi. Ina cikin waɗanda suka fi kowa dangi cikin jihar Sokoto.
Allah sarki.
Sannan ga abu ga ɗalibai. Ina da ɗalibi sama daga 7,500 da na karantar. Sannan ga Waɗanda muka yi makaranta da su, classmate, ga makwabta da ne nake da zaman mutunci da su, ga al'ummomi daban-daban.
daban-daban kashi
Kaga zaburuwa za su yi su ce, "Malam, ga bukatocinmu." Idan na ce zan yi bukatocinsu, kana tsammanin zan yi adalci? Kana tsammanin zan yi ma mutane ayyukan nan da ya kamata a yi musu? Domin duk ƙauyen da ni shiga, babu ƙauyen da ni tarar face na tarar da akwai ɗimbin ayyuka waɗanda ya kamata a yi. Akwai ƙauyukan da na tabbatar da kuɗin da ake turo musu suna isa a rusa gidajensu a yi musu sababbi.
Gaba ɗaya.
Suna isa a yi musu makarantun ne. Suna isa a yi musu riyojin murtsatse. Suna isa a yi musu irin manyan borehole borehole ɗin nan. Sannan ga harkar tsaro kuma, suna isa a ba su tsaro lafiya lau. Wasu ƙauyuka ma in na shiga sai na zubar da hawaye na irin yadda nake ganin mutane suna zama kamar dabbobi, ba hanya mai kyau, ba wani abu wannan wanda za a ce gashi alamar akwai gwamnati. So kaga abu na mai wuya, amma shi magabaci magabaci ne.
Haka.
In ya tilasta ma, to za ka tilastu, amma kai ko ‘yan uwa da abokan arziki za su yi haƙuri. Lalle talakawan nan su za ka fuskanta. Lalle ko bani kujera ya ce je ƙauyukan nan, to waɗannan ayyukan su ne zai yi.
Allah sarki.
Zan mayar da su su koma kamar birnin Sokoto. Kuɗaɗen da ake bayarwa na lissafa, I'm a mathematician, ina iya lissafa Najeriya gaba ɗai. In yanzu in baka calculator, in ce maka gashi ga lissafi, ni da kai na zan yi, in ba ku calculator ku 100 ku buga, kamin ku gama buga shi na gama buga shi da kaina.
Allahu akbar.
Don haka na san duk irin waɗannan abubuwan. Don haka inda adalci, da yanzu duka ba mu cikin irin waɗannan matsalolin gaba ɗai, da yanzu muna nan cikin natsuwa, muna cikin kwanciyar hankali, kuma muna cikin wadata.
To Allah gafarta malam, idan aka yi duba da irin jihar Sokoto tana ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya waɗanda suke fama da ibtila'in tsaro, musamman ma
Ku calculator ku 100 ku buga, kamin ku gama buga shi na gama buga shi da kaina.
Allahu akbar.
Don haka na san duk irin waɗannan abubuwan. Don haka in ga adalci, da yanzu duka ba mu cikin irin waɗannan matsalolin gaba ɗai, da yanzu muna nan cikin natsuwa, muna cikin kwanciyar hankali, kuma muna cikin wadata.
To Allah gafarta malam, idan aka yi duba da irin jihar Sokoto tana ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya waɗanda suke fama da ibtila'in tsaro, musamman ma a wasu ƙananan hukumomi, ko in ce ƙananan hukumomi na gabacin Sokoto, kama daga Kware, Raɓa, Goronyo, Sabon Birni, Uwa Uba Isa, idan ka dawo kai hadda nan Dange Shuni da irin su Salami da sauransu. Shin wani fata kake da su ga irin waɗannan al'umma da ba sa iya kwanciya da hannun dama ido a rufe cikin kwanciyar hankali?
To ni dai abin da nake gani, an ce Abacha ya ce duk sha'anin tsaron da ya wuce awa 24 da hannun gwamnati ciki. To ni ban ɗauki maganar shi ba. Amma na ce dai duk abin da ya wuce wata ɗaya ba a mai da jihar Sokoto ta koma na Sabon Birni yana iya tasowa a ƙasa ya zo Isa ƙarfe 2 na dare ba, to wannan an yi sakakanci ko ba a yi aikin da ya kamata ba. Ba a yi aikin da ya kamata ba. Shi yasa ka ji na ce cikin wata fira, wannan gwamnatin ayyukan da take ban ji daɗinsu ba. Saboda da round about da gyaran masallaci, gwamma a koma a ba mutanen nan tsaro. A ga cewa an tabbatar da cewa sun kwan lafiya sun tashi lafiya. Sa'an nan a taso. Masallacin Annabi ruwa ya kai fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ce na yi mafarki ana Lailatul Qadari muna yin sujuda cikin laka. Sai gashi ranar Lailatul Qadarin ta zo suna sujuda cikin laka. In bai ruwa suna sujuda cikin laka. To haka ba gyaran masallaci zan ba priority ba.
Muhimmanci ba.
Zan mai da muhimmanci na wajen in ga cewa cikin wata guda na Isa da na Gwaranyo da na Raɓa Da na Sabon Birni, da na Kyaɓe, da na Gudu, da na Tangaza, da na Binji, da na Silame, kowannen suna kwance cikin kwanciyar hankali. Da duk abin da zai faru zai faru. Amma duk aka ce wai an yi wata ɗaya, mutanen da ba su iya ƙera bindiga, ba su iya ƙera mashin gun, ba su ko lalacewa suka yi, ba su iya gyaran su. Kawai suna iya kicin ne ana nunowa. Mu muna karatu, mun san abin da ke faruwa. In yanzu mashin gun ta lalace, ba su iya gyara ta, wallahi sai dai su ƙone ta. Sannan inda ya kamata a iza soja 1000, sai a iza soja 50. Sannan ga informants. Informants ɗin ga cikin gwamnati, informants ɗin ga cikin soja, informants ɗin ga cikin masu kaki daban-daban, informants ɗin ga cikin jama'a gari, suna kai musu sirrora. An fahimci wannan? To duka za mu magance wannan. Amma dai fatar da nake musu ita ce ina fatar Allah ya gwada muna an wayi gari na Isa da duk ƙauyukan da suke cikin Isa, na Sabon Birni da duk ƙauyukan da suke cikin Sabon Birni, na Gwaranyo da duk wanda yake cikin ƙauyukan Gwaranyo, na Raɓa da duk wanda yake cikin ƙauyukan Raɓa, na Gudu da duk wanda ke cikin ƙauyukan Gudu, na Tangaza haka ma, haka ma na Kyaɓe, na Binji da Silame ma, da na hanyar Tureta, da duk inda ake da wata matsala. Ina musu fatar Ubangiji Allah ya ɗauke musu wannan ibtila'in.
Amin ya Allah.
Ina fatar Allah ya kawo musu dalili na ɗaukewar wannan ibtila'in ba tare da ya ɗauki wani lokaci ba.
Amin ya Allah.
Sannan su san da cewa ina tare da su. Addu'o'ina dare da rana ina tare da su. Bana mutum uku na tura maka. Akwai wurare, strategic wurare inda ake karɓa addu'o'i, wayanda na tura su na ce su je su yi addu'a waɗannan wuraren domin a ga cewa an samu sauƙin wannan lamarin. Sa'an nan ina nan ina ci gaba da addu'a. Sa'an nan za mu fara azumin Attanin da Alhamis domin ganin waɗannan mutanen sun fita cikin wannan ibtila'in. Saboda wallahi masoyana ne. Ni ina son su kamar yadda nake son ‘ya'yana. Abinda duk ya taɓa su, haka nake ji kamar ya taɓa ‘ya'yana. Don haka ba zan yi shiru ba ko ba zan koma gefe illahi in ƙyale ba. Wani zai iya ce, me yasa malam na da damar ya je ya ba da shawara bai bayar ba?
Ana haka sosai.
To malam bai ba da shawara ba ne saboda ba a ba malam damar ya ba da shawara ba ne. Na je kan matsalan kuɗina da waccan gwamnati ta yi mai alƙawari na littafi miliyan 16. Sati 3 da alƙawalin aka yi takara, sabon gwamnati ta hau. Na je har gidan gwamna na zauna cikin reception. Duka manyan da suke wurin nan, waɗanda suke securities ɗin sun san ni, kuma sun san yadda nake da al'ummar Sokoto. Sauri ɗaya suka yi. Kuma gwamna na san yana da CCTV camera, yana gani na. To amma daga ƙarshe sai ya aiko sai ce ya bani, me ake kira abin nan, ya bani appointment. Na ce a'a. Ya ce to in tashi in bashi wuri. Na shiga jirgi kan kuɗin nan har Abuja. Na dawo. Na zo an ce in rubuta takarda, na rubuta takarda. Ta kai har ofishin gwamna, ofis ya diba ya ce ai na bara na, na waccan gwamnati ne. Don haka ba zai biya ba. To wanda ke da irin wannan ƙaramin matsayi, wanda bai isa a saurare shi ba, yana da wata shawara wadda zai iya bayarwa har gwamnati ta saurare ta?
Don haka shi yasa ni tsantsame hannuna game da ba da shawara. Kuma na fito fili na ce ban ji daɗin wannan gwamnatin ba.
Akwai wasu malamai To ina ganin kamar lokaci yana ɗaga mana hannu, amma kafin nan menene za ka rufe mana da shi, duk da cewa dai ka yi bayani, kaɗan ƙara yi mana bayani akan abin da ya shahi su sauran malamai waɗanda suna amfani da kafar sadarwa kuma suna ba wa gwamnati shawara ko kuma suna faɗin abubuwan da suke faruwa a yau da kullum.
To su kama ina kira ga waɗannan malaman su yi tsoron Allah, su fito duk abin da yake gaskiya su faɗi. Ai kowa ya sani, kuma ya san inda duk aka fito shekara 14 har zuwa yau ina da kyakkyawar fahimta da Sarki Yamma. Amma kuma bai hana ni ne fito na faɗi gaskiya ba. Qulil haqqa walau kana murra. Annabi ya ce ka faɗi gaskiya ko da ta zamo mai ɗaci. Ka faɗi gaskiya ko da za ta zama dalilin a cire kanka. To ka faɗe ta.
Haka.
Don haka su fito su faɗa ma limaman juma'a ne in gwamna ya je sallah ko cikin kafafen Sada zumunta, su fito su faɗa musu gaskiyar abin da ake ciki.
sada zumunta.
Mutane na nan na kwana bisa hanya. Muna gani irin wulaƙancin da suke ciki. Mace a zo a yi zina da ita, a yi zina da ɗiyarta, a yi zina da jikanyarta cikin ɗaki guda. Mijinsu kuma yana tsaye na kallo an aza mai bindiga. Sannan kuma a kwashe su a fita da su a ce sai an biya miliyan kaza. Mace ɗaya ƙato 10 cikin yini ya yi lalaci da ita. Wannan irin alhakin shin shugabanni ina za suna da shi? Su ma malamai waɗanda suka sani suka ɓoye ina za suna da shi? To ni ba zan ɓoye ba, zan fito in faɗi. Na ɗauke nauyi daɗa duk abin da zai faru gare ni na aminta ya faru gare ni, amma in dai na faɗi gaskiya.
To muna fatar Allah Ubangiji ya kare mu, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya, kuma ya ba mu biyan buƙata. Masu kallon mu, a nan za mu dakata a wannan tattaunawa da muke yi ta musamman da Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto, wanda aka fi sani da Bashir Ɗan Fili. Da fatar tattaunawa da muka yi da ku ko kuma tattaunawa da muka yi da shi ta ilmantar da ku masu kallon mu. Wadda muka yi a yau 7 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1047.
Kuma ita ce ta farko, ta biyu tana tafi.